Farko a komai, bismillah, ya rabbana, subhanallah, ni'ima kamin hamdan lillah, ya zal jalali, ya Allah, ya dhun ni'am.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka gabata, mu wannan sashi namu na sashin bincike da adana bayanai na hukumar Hizba, wato Research and Documentation, muna da ma'aikata mu 19, daga kan ni OC zuwa sauran ofisoshi da kuma sauran ma'aikatanmu na wannan sashi. Mu muke gudanar da wannan aiki namu na wannan sashi na Research and Documentation. Sannan akwai ayyuka da wannan sashi yake gabatarwa wanda aka dora masa alhakin gudanar da su. Su ne kamar haka: shi wannan sashi shi yake tattara rahotanni na hedikwata da kuma ƙananan hukumomi na jihar Kano 44. Sannan muna karɓar ɗalibai masu zuwa bincike akan ayyukan hukumar Hizba daga jami'o'i da sauran makarantu na wannan jiha da kuma na ƙasa baki ɗaya. Sannan muna karɓar ɗalibai daga ƙananan makarantu kamar firamare zuwa sakandare, masu excursion suna zuwa don kallon ayyukan Hizba gani da ido, su zagaya, mu zagaya da su, su ga yadda ake gudanar da ayyuka na wannan hukuma. Sannan muna aiwatar da bincike, wato research na cikin gida akan ayyukan da ake gudanarwa a cikin wannan hukuma wanda suka shafi ayyuka na sassa da suke cikin wannan hukuma. Sannan muna fitar da rahotanni na ayyukan yau da kullum a kowace rana da ake gabatarwa a wannan hukuma mai albarka. Sannan muna fitar da rahotanni na shekara ko na wata 6 ko na kwata, na rabin kwata a shekara, domin tattarawa a haɗa su da kuma gabatar da su gaba ɗaya ga mai girma babban kwamanda don miƙa shi ga gwamnatin jiha. Wannan su ne kaɗan daga cikin manyan ayyukan da wannan sashi yake gudanarwa. Sannan a halin yanzu, daga cikin irin ɗaliban da suke zuwa mana wannan hukuma don yin bincike, a shekarar 2023 mun samu ɗalibai ba su da yawa. Wanda muka samu gaba ɗaya guda uku ne wanda suka zo daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule. To amma a shekara ta 2024, saboda yadda ayyukan suke bunƙasa kuma suke tafiya yadda ya kamata na hukumar Hizba, mun samu ɗalibai akalla guda 15 wanda suka zo bincike wannan hukuma. Kuma wasu za su akwai masu digiri na ɗaya, akwai masu digiri na biyu, akwai masu daktar ma, duk suna zuwa a ciki wanda suke zuwa binciken. Daga ciki mun samu na Yusuf Maitama Sule guda biyar wanda suka zo a wannan shekara ta 2024 da ta gabata. Sannan akwai mutane daga BUK guda shida. Sannan Maryam Abacha akwai wanda suka zo su biyu, ABU mutum ɗaya. Sannan Federal University ta Dutse, wato Jigawa, ita ma mun samu mutum ɗaya da ya zo. Sannan akwai Nasarawa State University, ita ma mun samu mutum ɗaya da ya zo. Sannan akwai kuma Sule Lamido University, ita ma ta Jigawa, ita ma mun samu mutum ɗaya. Sannan NDA, hukumar NDA ta soja, makarantar su ta NDA, su ma akwai wanda suka taɓa turo mana, shi ma ya zo research a wannan shekara. Sai a 2025 ɗin nan da muke ciki, duk da ba mu fi rabin shekara ba, amma mun samu akalla ɗalibai guda tara da suka zo research a wannan hukuma. Akwai University ta Ilorin guda ɗaya, akwai Usman Dan Fodiyo, shi ma mutum ɗaya, akwai University of Education, ita ma mutum ɗaya. Sannan Northwest, wato Yusuf Maitama Sule, mutum ɗaya. Sai Sa'adu Zungur da take Bauchi, nan ma mun samu mutum ɗaya da ya zo. Sannan kuma University of Katsina, ita ma mutum ɗaya. Sai BUK mutum biyu. Wannan su ne adadin mutum tara da suka zo wannan hukuma.
Ga ma wani a nuna yanzu daga Khadija University Majiya, sun turo ɗalibai guda biyar wanda za su zo daga 1 ga watan August zuwa 22 ga watan August, wanda suke karanta BSc a Criminology and Security Studies.
Alhamdulillah.
Ga zan tura muku yanzu.
To, sakamakon irin wannan ayyuka da suke fita na hukumar Hizba da kuma ci gaba da ake samu ga hukumar Hizba, shi sa wannan makarantu suke yawan turo ɗalibansu da don su zo bincike wannan hukuma. A halin yanzu ma muna da ɗalibai guda 19, su kuma da suka zo attachment suka zo, su kuma suna nan a wannan hukuma, suna nan an raba su department department daban-daban, unit unit, suna koyan aiki. Za su yi wata 3 In sun yi sati 2 a nan, za a canja su kuma sati 2 su a nan, za a kuma su kuma wannan sati 2 su a nan. Kuma sannan daga NYSC wasu kan zaɓi hukumar Hizba su ce a nan za su yi attachment ɗin su ma sun ka za su yi service ɗinsu, za su zo su yi wata 9. Kuma za ga in sun zo sun zama kamar 'yan Hizba, an lokacin su ba ya cika ba sa son tafiya sai sun saba. Dan akwai wanda daga baya ma suke dawowa su ce da Allah suna zuwa su yi voluntary, saboda abin ya shiga jikin, saboda shi aikin Hizba wani aiki ne mai amfani kuma da shiga jiki a shiga rai a cikin al'umma. Sannan kuma akwai rahotanni da muke haɗawa duk shekara, tunda alhakin wannan sashi ne ya tattara wannan rahotanni da za a gabatar da shi a wannan shekarar da ta gabata, wanda za a tattara shi gaba ɗaya a fitar da ƙididdiga kowanne. Yadda misalai kamar yadda akwai manyan wurare da sukan ba da rahotanninsu wanda mu muke tattara shi sun bayar duk wata-wata, mu haɗa shi mu fitar da statistics nasa mu ba da shi na shekarar su gaba ɗaya. Tunda duk wani rahoto ko da su yi ɗin ma daga baya wajen mu za su zo su karɓa domin su samu wannan ƙarin bayani na abubuwan nasu da aka haɗa shi gaba ki ɗaya. A shekarar da ta gabata, saboda ci gaba da abubuwan da aka samu da ta shekara kuma waccan 2023, to mun auna sai muka gano cewa abin da aka samu a 2024 ya fi na 2023, wana abin ya ƙari kenan na abubuwan da aka samu na ayyuka da kuma na yawan al'ummar da suke kwararowa zuwa Hizba domin korafi ko wasu abubuwa na matsalolin rayuwarsu da suka shafe su. Domin a wannan shekara ta 2024, a lokacin a 2023, a lokacin da masu shigowa gidan wanda suka zo a wannan shekarar, mun samu mutum 89,930 da suka shigo.
Da nawa? Da ɗari nawa?
Da 930. Sannan akwai kuma wanda suka kawo korafi mutum 8,021, da kuma wanda suka zo wanda aka yi sulhu kuma mutum 11,043, 11,433.
Wanda aka wa sulhu a wannan shekara?
Eh.
Mutum 11,000 Da ɗari nawa?
Eh.
Da 433.
Eh, sai auren da aka samu aka ƙoƙari aka mayar da shi wanda ya samu matsala, an samu guda 99, amma kuma sun so su kankan da auren da ya mutu a wannan shekarar 90 a guda 100 shi kuma. To idan muka auna Eh.
Aure 100 ya mutu. An ceto nawa? An ceto 99.
To amma idan muka auna da
Shi wannan sulhun na mutum 11,300 bai shi ba na aure ba ne shi, na wasu bangarori.
Duk sulhu ne wanda ya shafi na aure, duk wani sulhu ne da aka yi a cikin gidan nan gaba ɗaya. Da na aure da kuma na
To wannan da aka ware guda 99 ai daga cikin na auren yake.
Eh, wanda suka rasu ba, wanda auren da ya rasu ba, auren da aka da shi.
Ok, wannan ya rasu ne aka da shi.
Eh, sun zo sulhu kuma sai aka mai da auren.
Wannan kuma ya zo ne. Ok, sun zo sulhu kamar karɓar kuɗin ciyarwa, kuɗin shayarwa.
Ai, a rabe, auren su a rabe. Yawwa.
Sai aka yi nasara aka mai da su su ne 99.
Kuma sai aka yi nasarar mai da auren su.
Wanda kuma suka zo a yi musu sulhu ba a daidaita ba, auren ya mutu, shine Haka bashin da aka biyo ke.
Su ne guda 100. Eh, idan muka haɗa shi da na 2024 za mu gane cewa auren da ya rabu 196 ya ƙari kenan.
Wannan na 2003 ne.
Eh, 2003.
Na 2004 shi kuma guda nawa ne ya rasu auren?
20 196.
196.
Eh, amma an mayar da guda 364.
An mai da 300 da Da 64.
64. Eh.
Kenan nan a nan an fi samun nasara a nan.
Eh, ƙwarai.
Adadin rasuwa auren ya karu, adadin kuma sulhun ma mai da auren ya karu Da kusan ninki ma biyu.
Gaskiya ne. To haka shi ma manyan laifuka, shi ma ƙari aka samu ɗan kaɗan, amma shi ma ƙarin ba shi da. 2023 mun samu 1982.
In an ce manyan laifuka, daga wani laifi zuwa wani?
Sun shafi irin su zina, sata, zargin fyaɗe, zargin luwaɗi, karuwanci da shauran irin su, duk su ne manyan laifuka kenan.
Su ne. An ka samu nawa?
1982.
1900 Da 82.
Da 82. A 2023.
Eh, 23, 24 fa?
24 mun samu 2836.
Da ɗari na?
836.
836.
Eh.
Eh.
To sai ɓangaren kuma harkar magana kuɗi na shayarwa da aka samu. A 2023 an samu kuɗin shayarwa mutum miliyan 19.
Miliyan 19.
Da 281.
281.
Da 450.
450.
Yawwa. Sai a 2024 miliyan 212.
Miliyan 200 Da 12.
Da 12. Eh.
200 da miliyan 12.
Eh, 334,839. Kaga ya ƙari kina akan wancan da aka samu.
Ninkin ba ninkin ma.
Eh. To shi ne. To sai kuma a ɓangaren
Baka faɗi yawan mutanen da suka shigo Hizba ba a 2024.
A 2024.
Wancan da ka faɗa 89,000 ɗari na 2023 ne.
Eh, wannan dubu mun samu 16,939.
Na
wanda suka shigo.
A wace shekara?
2024.
2022 ko 23?
24.
Kenan adadin mutanen sun ragu.
Sun ragu.
Masu kawo ƙara.
Eh.
To.
939.
Eh. To sai wanne?
Sai kuma
2025 fa?
25 ban fitar da shi ba saboda yanzu na wata 6 muke yi kawai. Iya wancan abubuwan muka dan fara fitarwa yanzu muke haɗa shi na rabin shekara muke fitar da shi. Saboda yanzu muka yi wata 6, saboda wasu ba su dan ƙarasa mana ba, shi sa ban fitar da shi ba a cikinsa. To sai kuma ɓangaren mata ne wannan. Su kuma saboda akwai ɓangare biyu mata, akwai ɓangaren operation, suna zuwa gidajen biki da sauransu, sukan ba da tsaro da gudunmawa tasu da suke bayarwa. Su kuma ɓangaren dawa, wasu kuma sukan je wajen asibiti da gudunmawar da suke bayarwa a wuraren asibiti wajen ba da taimakon gaggawa. To a wannan shekarar ta wuce 2024 sun ba da taimako guda 400, 4,611 a asibitoci kenan. A gidajen biki kuma sun yi wa'azi da kuma ba da tsaro mutum 261. Ɗazu na manta ban faɗi kuɗin bashi da yake na wancan shekarar ba da aka bayar 2023, shine miliyan 52 da 300.
Bashi na mutane da aka karɓo, hukumar Hizba ta karɓo ta maiwa masu bashi.
Da aka karɓa. Aka ba musu shi ba, miliyan 52 da 384 da kuma 445 shine kuɗin bashi a wancan shekarar kenan na 2023.
Kenan muna iya cewa dai Hizba akan abin da ya shafi basussukan mutane da kuɗin reno da shayarwa da sauran abubuwa da ake kawowa, an yi mu'amala da kuɗi kusan miliyan 300 da wani abu.
A shekara 2 ba?
A shekara 2.
Shekara 2. Kwarai kuwa, ya haura miliyan 300 kuma da wani abu.
Ya haura ma miliyan 300.
Kwarai kuwa.
Wanda Hizba ta karɓo wa jama'a ta mayar musu da kuɗinsu.
Kwarai kuwa, kuma kuɗin ana karɓa ne ba tare da an
Eh, kuma dama an san Hizba ba a ba da kuɗin commission, ba kuɗin siyan form, ba kuɗin mai, babu wani abu da ake karɓa, ba biyan kuɗin takarda, ba kuɗin receipt. Komai hukumar Hizba kyauta ake yin sa anan. Services ɗinmu gabaki ɗaya free of charge ne. Ba a karɓa ko kwabo a cikin aikin da ake yi na Hizba. Da gwamnati da sauran jama'a da su 'yan Hizban duk shi ne ake haɗuwa ake gudanar da waɗannan ayyuka.
To yawa, sai to a ƙarshe muna nan muna
So yanzu dai abin da ya nuna aikin ofishinku guda huɗu ne. Ko?
Eh, zuwa biyar ba, eh.
Na farko shine ka faɗa cewa ƙarƙashin research and documentation kuna yin Tattara rahotanni na ayyuka daga jiha zuwa local governments.
tattara rahotanni.
Sannan na biyu shine karɓar ɗalibai Masu zuwa bincike da masu zuwa research da kuma masu zuwa
masu zuwa bincike. daga jami'o'i daban-daban.
Attachment da kuma masu zuwa service daga abin nan, daga NYSC.
Eh, daga jami'o'i daban-daban.
Eh, da kuma ɗalibai masu zuwa ziyara su ga yadda excursion, masu zuwa su ga yadda Hizba take gudanar da ayyukanta.
Excursion ba.
Shine dai manyan ayyukanku. To kuma kuna fitar da rahoto na kullum kullum, ana fitar da na sati sati. Ni ma ana tura min na kullum, aka abin da aka yi a Hizba ana tura mana. Sannan kuma ana yin na sati sati, ana yin na wata wata, ana na kwatali wata uku uku, ana yin na wata 6, sannan ana tattara na shekara a kawo.
A tattara su a documentation ɗinsu a tattara.
Yawwa, sannan a gabatar A aje kwafi a hukumar Hizba, sannan a kai gidan gwamnati a kai kwafi, saboda ko wani aiki da ake buƙata za a tuntuɓa abubuwan da suka faru.
Na'am.
To sai ma'aikatanka za ka ba su gabatar mana da kansu masu taimaka maka.
Akwai mataimaki.
Akwai ƙarin bayani sai a yi na minti 1.
To, sunana Ismail Magaji Umar ce ɗayan gurasa, ni ne mataimakin OC mai kula da wannan ɓangaren.
Sunana Usman Idris Abubakar, ni ne mataimakin OC mai gudanar da wannan aiki.
Sunana Salim Haruna, ni ne mataimaki na OC mai gudanar da ayyukan.
To wani irin taimako ke ba shi a wannan ɓangarorin? Kun ce duk mataimaka, mataimaki, mataimaki. Kai a me kake taimaka masu cikin abubuwan da ya faɗa guda huɗu?
To, alhamdulillah, mai girma babban kwamanda, kusan dukkanin ayyukan da OC yake yi na taimaka masa, musamman wani lokacin yakan bani kamar zone, ya ce ka kula da zone kaza, su za su kama rahotanninka. Sannan kuma in mun tattara, in muka tattara gaba ɗaya, za mu zo mu fitar. Misali, za mu kalli local government a watan da ya wuce, sun ce kamar misali an sami ko abin da ya shafi zargin fyaɗe a unguwa kaza da unguwa kaza. To duk wata mukan fitar da misali wace local government ce ya ƙaru ko ya ragu. Shi ma muna ba da shawara musamman ga wannan ƙananan hukumomin ɓangaren da'awa, ɓangare kaza lokaci kaza kun faɗa an yi kaza kuma ya ƙaru, akwai buƙatar a je a ƙara.
Ba ku kawo ɓangaren musulunta ba, ɓangaren da'awa.
Eh, duk shine za mu zo ranka. Sannan akwai ɓangaren kamar waɗanda suke musulunta wani lokacin su ma Akwai su a nan?
Ina adadin su yake wanda suka musulunta a shekara? Akwai su?
Eh, da'awa sun baka rahoton wanda suka
Akwai dai wanda suka musulunta wanda na gani na wancan shekarar 2024. Akwai wanda suka musulunta a wancan shekarar 2024, abinda muka gani a lissafi, ƙididdigar da suka bayar, mutum 174 ne.
Wanda suka shiga addinin musulunci.
Eh, mutum 174.
Mutum 174 da huɗu.
Eh, a shekarar 2024 da ta gabata.
Eh, ba a fitar da na 25 ba kenan.
Ba a fitar ba, yanzu ake kansa.
Oh. To kai kuma ta ina kake taimaka?
Wani nake tattara rahoto in an tura a group, documentation da buga da komai da komai dai.
Ok, su kwamandojin Hizba na local government 44 Da su na zone din.
Eh, 44.
Kuna da group da aka buɗe suke turo rahoton abubuwa.
Eh, da na zone. Na WhatsApp ba da ake tura ba.
Kai kake tattara wannan rahoton ka sauke a kwamfuta.
Ni nake tattara gaba ɗaya, na sauke a kwamfuta.
Ta nan kake taimaka OC.
Eh, ta nan
Kai kuma fa?
Ni kuma ni nake, mu muke karɓo documentation, record ɗin da aka yi a sati da kuma wata da kuma sati wata shida shida muke tattarawa, sai a lissafa kafin a yi.
Ku kai shi ina? To ba daily ake turowa ba?
Eh, bayan an karɓi, da akwai na wata-wata wanda ake karɓowa unit unit unit.
Ok, na unit na cikin gida?
Eh, Za mu bi su muka karɓo kowanne.
Ok, na takarda da suke rubuta.
Na takarda da ake rubuta.
Eh, haka ne. To yayi kyau.
Kamar shi wancan da malam yake magana akai na waya, mun sauƙaƙa ne saboda ƙananan hukumomi da kuma wasu ba sa iya zuwa su kawo takardar.
Eh, dama wannan ai haka.
Sai muka buɗe group, muka mai da shi online yadda kowa zai turo. In ya turo sai mu sauke shi, sai mu tattara, muka tattara kuma sai mu haɗe shi gaba ɗaya, sai mu fitar da takarda guda. Saboda haka wani zubin ma in an yi shi ma nan suke zuwa su karɓa, saboda ta waya suke turawa, ba su da shi a takarda, saboda ya fi samun sauƙi. Mu ma mun fi saurin karɓa da wuri in suka turo mana shi ta waya, maimakon su ta cewa za su kawo, za su kawo, ba su kawo mana ba. A aiki ya zo ya mana yawa.
To yayi kyau. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ya muka gani, yau rana 24 ga watan Jun shekara ta 2025, wanda kuma ya zo 28 ga watan Zulhijja 1446, mun saurari ɓangaren research and documentation na hukumar Hizba na nan jihar Kano da yadda suke gudanar da ayyukansu. Domin 'yan uwanmu da suke gabatar da ayyukan Hizba a sauran jihohi inda aka tabbatar da Hizba a matsayin organization na gwamnati kamar Zamfara, Sokoto, Jigawa, Kano, Bauchi, Yobe da Katsina, da kuma inda Hizba take a matsayin har yanzu organization ne kamar Kaduna, Nasarawa da Gombe da Taraba da Adamawa da Maiduguri da kuma Niger, wanda su ma suna kan hanya. Yanzu mun samu labari local government guda takwas ko tara a Kaduna duk sun kafa hukumar Hizba a mataki na local governments, wanda kuma Sati mai zuwa ma za a gabatar da taro a jami'an ABU Zaria domin training ɗin waɗannan 'yan Hisba da kuma ba su training na sanin makamar aiki. To muna godiya ga wannan OC da kuma mataimakansa da suka gabatar da wannan jawabi, da kuma duk waɗanda suke 'yan Hisba da masu ƙaunar Hisba. Kamar yadda muka faɗa, za mu dinga kawo muku ayyukan Hisba da take gabatarwa domin a ƙarfafa waɗanda suke Hisba a ko'ina gwiwa cewa wannan aiki insha Allah in muka dage, muka sa ikhlasi, muka sa haƙuri da juriya da ilimi da basira da hikima da sanin makama aiki ta zamani, insha Allah aikin zai ɗore, zai yi albarka, kuma za a ci gaba da cin moriyarsa. Kamar da aka shina, fulafulan aikin Hisba dama shine umarni da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi, da kuma hani da mummuna wanda ya bayyana ana yi, da kuma kira zuwa ga zaman lafiya da haɗin kan musulmi domin samun ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da yake bamu duk wani haɗin kai. Muna godiya ga al'ummar musulmi mazauna jihar Kano da mazauna sauran jihohi da ma wasu da suke ƙasashen waje wanda suke ƙarfafa mana gwiwa da addu'o'i da bayar da shawarwari domin cin nasarar wannan aiki na Hisba. Muna godiya kuma ga 'yan ɓangaren mu na ICT da 'yan ɓangaren media da suke yaɗa wannan ci gaba da ake samu a hukumar Hisba da sauran duka masu ba da gudunmawa. Muna godiya gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Tallafa min ya Allah, zan waƙe sojojin milla domin ina ƙaunar Allah. Ya Rabbi na shaida wallah.